Ra'ayi na wasu 'yan siyasa waɗanda suka ganin sun yi mulki sun kasa, shi kuma wannan gwamna yana iyaka ƙoƙarin shi na yana ayyuka na raya ƙasa. Domin idan ka je ita ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi inda na fito, General Hospital ɗin, babbar asibiti tamu ta garin Shinkafi, ta yi shekara 50 da ginawa, amma gaba ɗayanta ya kware ta.
Za a sabunta ta.
Za a sabunta ta.
Wato duk gwamnoni da yawa da suka zo ba su taɓa ma lamirin asibitin ba, ba su taɓa duba ya
Har gwamnan mun yi ɗan cikin garin Shinkafi bai haka.
Amma bai duba abin, amma wannan gwamnan da ya zo.
Sannan Mamuda Aliyu Shinkafi assasa ta a garin Shinkafi. Babba asibiti ce don ta kusan girma.
Ita ce wadda aka fara a farkon gari, wadda ba a ƙare ba.
To yanzu haka Yanzu haka gwamna Dauda Lawal ya sa ana nan ana aikin ta ba dare ba rana.
Saukar shi. Wato dai gwamna
Sannan akwai wata makaranta ta kiwon lafiya, ita ma duk shekaran jiya Litinin ya ba da dama na aje a ci gaba da gyaran makarantar da aka saya ga tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji
Attahiru Dalhatu Bafarawa.
Bayan kuɗin da aka seta, sannan ya ƙara ba da naira miliyan 4,000 na a ci gaba da gyaran wannan.
Miliyan 4,000.
Shine Shine biliyan, shine abin na ai shine 4 billion.
Miliyan 100. In 4 biliyan naira.
A je a ci gaba da gyaran A cikin Shinkafi ne nake gaya maka.
Dan aikinta. Shinkafi kawai.
Shinkafi kawai.
To wato akan wannan Gaba da wato Dauda za a iya cewa kusan wata katafila ce ta aiki yanzu ya ɗauko.
akwai ƙananan hukumomi gaba ɗaya. To ni dai ina da ko katafila ce ko bulldozer, ni dai ina gaya maka ayyuka da yake yi na raya birni da karkara.
Wato bai
Sannan akwai ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara, ya ware mata kuɗi naira miliyan 4,000 aka sake sabunta babban asibitin Talata Mafara mai gado 200, yana na an kusa gama.
Garin da aka yi gwamna shekaru 8.
Wanda shi an yi gwamna shekara 8 wajen bai masu wannan asibiti.
Shi Abdulaziz Yari Abubakar.
Idan aka yi gwamnatocin da suka gabata, idan aka yi ruwa ko iyo kana yi cikin asibitin.
A cikin asibitin.
Idan ka zo ka ɗauki ƙaramar hukumar mulki, kai in dai taƙaita maka labari, duka ƙananan hukumomi gaba ɗaya na jihar Zamfara yana na yana gyaran asibitai da suka kusa shekara 30, shekara 40, shekara 50, tun lokacin Shagari, wasu tun lokacin mulkin soja. Wannan abu ne mai fa'ida. Sannan kuma yana nan yana sabunta ita kanta babban birnin jiha. Idan ka je babban birnin jihar Zamfara, to za ka ɗauki babban birnin jihar Zamfara kusa yana son ya gogayya da babban birnin jihar Kaduna.
Mun samu bakuncin Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, ɗan siyasa kuma mai sharhi akan sha'anin yau da kullum. Za mu tattauna tare da shi. Masu kallon mu, kamar yadda muka ce, yau za mu tattauna da Alhaji Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, wanda ɗan siyasa ne a Najeriya kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kusan kowane lokaci al'amura suka tashi wanda suka shafi siyasa da sha'anin ƙasa, yana iyakacin ƙoƙarin shi domin tofa albarkacin bakin shi don samun daidaito ba tare da duba jam'iyya ko kuma wani ɓangare ba. Alhaji Sani, muna maka barka da shigo a cikin wannan shiri na Don Tuwon Gobe.
A barka ka dai.
To masha Allah, Your Excellency, kaji wannan maudu'i da muke so mu tattauna. Abubuwa fa suna ta ƙara ƙamari game da batun gwamnoni. Dama wannan shiri ya ta'allaka ne game da ayyukan da gwamnoni ke yi a matakin jihar su, musamman jihohin arewacin Najeriya da muka fi mai da hankali a kansu. Ga batun Benue da jihar Zamfara. A matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wai tun farko me kake gani ke assasa irin waɗannan dambarwa? Shin gwamnonin ne ba sa yi ma al'umman jihar su abin da suke buƙata, koko dai wani abu ne da daban ke jawo hankalin waɗannan abubuwa? Mu ji daga bakinka.
A bari in fara da ita a Jihar Benue. Matsalolin da ke faruwa a jihar Benue, shi gwamna Aliyasan, Hyacinth Aliyasan, ko da ya zo ya karɓi ragaman mulki a jihar Benue ga gwamna Ortom, Samuel Ortom, ya isko kamar a ce ya taka sawun ɓarawo ne.
Menene taka sawun ɓarawo? Yan wasu suka ji da Hausa bata ishe su ba, kamar iri na, sai a ce menene taka sawun ɓarawo?
Taka sawun ɓarawo shine kamar ka zo baka aikata laihi ba, sai ka zo laihin nan sai ka zo sai ya koma kanka.
Ma'ana kamar wani ya yi laifin ma ya tafi.
Eh, kai ba
kai kuma sai ka faɗo rigis ba tare da sani ba, sai a yi daram da mutum a kame.
Sai laihi ya koma kanka.
To.
Lokacin da Samuel Ortom ya sa doka hana kiwo a hili, da Turanci ana ce mata open grazing, anti open grazing law, a jihar Benue baki ɗaya. To sai suka zo sai suka shiga suna samun matsala tsakanin makiyaya da manoma da kuma 'yan banga na jihar Benue. Wanda shi ya sa harkar tsaro ta yi ƙamari a wannan jiha ta Benue, wanda kusan ƙananan hukumomin Katsina Ala, Logo, Goma da Kwande da wasu dai ƙananan hukumomi da Otukpo, Otukpo suke ce mashi ko? Gboko, duka suna da, Otukpo suna da matsala.
Wato su waɗannan ƙananan
da 'yan da abin nan da makiyaya da manoma.
Wato in na fahimta dai, su waɗannan ƙananan hukumomin waɗanda ka zayyano, akwai wata dambarwa tsakanin Fulani makiyaya da sauran al'ummar garin. Wannan dalilin ne yasa aka kawo Eh, da manoma.
Da manoma.
Wannan dalilin ne yasa
Eh, saboda kowa sai ta jihar Benue ta shahara ga noma. Ana taken da ake mata da Turanci a abin nan, food basket of the nation. Shine kwandon
samar da abinci ga ƙasa gaba ɗaya.
Na ƙasa baki ɗaya. To a bisa ga haka yanzu babu noma, komi ya tagayyara. Su kansu hillanen daga noma da kiwo inda suka daɗe cikin jihar Benue, su ma suna da matsaloli da su da ainihin manoma na jihar Benue. Sannan kashi na biyu, abin da ya ƙara sa abubuwa suka ƙara samun ƙamari shine dakatar da wasu 'yan majalisar dokoki na jihar guda 13 waɗanda ba su aminta da dakatar da chief joji na jihar ba. To a bisa ga haka shine abubuwa sai suka yi ƙamari, ayyukan gwamnati suka lalace, matsalar tsaro ta taɓarɓare, ayyukan da ake na raya ƙasa da karkara duka sun karkata wurin faɗace-faɗace na siyasa. Kuma ana zargin waɗannan 'yan majalisar dokokin guda 13 su ne waɗanda suka yi mubaya'a ga babban sakataren gwamnati na ƙasa, wanda shi ma tsohon gwamna ne a jiha, shi ne George Akume. To shi ne ana samun saɓani na siyasa ta shigo tsakankaninsu. Sannan inda su kansu 'yan jam'iyyar PDP, 'yan majalisar dokoki na jihar ta Benue, su ma suka goyi bayan faɗa da yaƙi da shi kai na gwamnan. To kaji dambarwar siyasa da ta shigo, da yadda kuma ayyuka na gwamnati da kuma ayyuka na raya ƙasa da kuma matsalar tsaro ta dabaibaye ita kanta jihar Benue, har yanzu ana kiraye-kiraye na a sa dokar ta ɓaci a wannan jiha ta Benue.
Mu dawo ga jihar Zamfara ita, tunda mun ji ita Benue, sai mu dawo
kuma jihar Zamfara. Abinda ya ƙara tunzura ko kuma ya ƙara kawo 'yan nan matsaloli na kiraye-kiraye da ga ana yi majalisar wakilai ta ƙasa, ana kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa cewa a sa dokar ta ɓace a jihar Zamfara, ba komi ba ne, akwai ra'ayi na wasu 'yan siyasa waɗanda suka ganin sun yi mulki sun kasa, shi kuma wannan gwamna yana iyaka ƙoƙarin shi Na yana ayyuka na raya ƙasa. Domin idan ka je ita ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi inda na fito, General Hospital ɗin, babban asibiti tamu ta garin Shinkafi, ta yi shekara 50 da ginawa. Amma gaba ɗayanta ya kware ta.
Za a sabunta ta.
Za a sabunta ta.
Wato duk gwamnoni da yawa da suka zo ba su taɓa ma lamirin asibitin ba, ba su taɓa duba ya
A gwamnan mun yi ɗan cikin garin Shinkafi
amma bai duba abin, amma wannan gwamnan da ya zo.
Sannan kuma wata babbar makaranta ta sakandare ta kimiyya da a garin Shinkafi, wannan makarantar ta babbar sakandare ta kimiyya ta Shinkafi, ita ma ta yi shekara 50, wanda ta yaye gwamnoni da ministoci. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa.
A nan ya yi karatu.
Wannan Government Science Secondary School Shinkafi ya yi.
Eh, Science Shinkafi ake ya fi suna da haka.
Sannan shi kai ne mataimakin gwamnan jihar Zamfara, ana ce mashi Malam Muhammadu Wakkala Ibrahim, nan wannan makaranta ya Minista Mansur Dan Ali.
A Science Shinkafi na ya yi. Tsohon ministan tsaro. Tsohon ministan tsaro na ƙasa.
Ministan tsaro na ƙasa.
To.
Nan makaranta yi. Sannan akwai ɗan majalisar dattawa na ƙasa, Sanata Sahabi Ya'u.
Ƙaura.
Shi ma wannan makaranta yi.
Sahabiya.
Sannan akwai Alhaji Usman Dan Madan Isa.
Dan Madamin Isa marigayi.
Shi ma Marigayi, shi ma wannan
Allah ya ji kanshi. tsohon ma'ajin jam'iyya na APC, mataimakin ma'ajin jam'iyya, kuma tsohon kwamishina ma.
kwamishina To shi ma
chairman party, chairman party, chairman party.
Shi ma nan yayi.
Wato makarantar tana da tarihi babba.
Muhammad Kudu Abubakar, shi ma wannan makaranta yayi. Akwai manya-manyan mutane wanda lokaci ba zai ba da damar da za a zano su ba. Manya-manya 'yan siyasa, ministoci, sanatoci. To tun wannan lokaci da Mahmudu Aliyu Shinkafi ma.
Tsohon gwamnan jihar
Gwamnan jihar Zamfara. To shi ma nan yayi, amma yanzu gwamnan gaba ɗaya yana can ba dare ba rana ana
aiki aiki. Wato dai yanzu ina
shi kai ne Mahmudu Aliyu Shinkafi a matsayin shi na tsohon ɗalibin makarantar. Ya zo nan a gwamnatin tarayya ƙarƙashin wani shiri na TETFund. Ya samu aiki ana yi na naira miliyan 1,600, shine 1.6 billion. Shi ma yana nan ya sa ana wa'annan ayyuka.
A ina?
A can wannan babban makarantar ta sakandare ta Shinkafi.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Sannan akwai wani asibiti, babban asibiti, ban san abin da ake ce mashi da Hausa ba, referral hospital. Asibiti inda ake, me ake ce wa referral?
Eh, wato ba mamaki yanzu misali mu kalle shi a ce daga wannan asibiti sai a tura mutum zuwa wancan asibiti. Kila abin ya dan fi ƙarfin wannan asibitin, ko kuma akwai buƙatar a duba can wancan ɓangaren, sai a aika mutum zuwa can, daga wannan asibiti zuwa wannan.
Wannan asibitin Mamuda Aliyu Shinkafi assasa ta a garin Shinkafi. Babba asibiti ce, don ta kusan girma.
Ita ce wadda aka fara a farkon gari, wadda ba a ƙare ba.
To yanzu haka Yanzu haka gwamna Dauda Lawal ya sa ana nan ana aikin ta ba dare ba rana.
Saukashi. Wato dai gwamna
Sannan akwai wata makaranta ta kiwon lafiya, ita ma duk shekaran jiya Litinin ya ba da dama na aje a ci gaba da gyaran makarantar da aka saya ga tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru
Attahiru Dalhatu Bafarawa.
Bayan kuɗin da aka seta, sannan ya ƙara ba da naira miliyan 4,000 na a ci gaba da gyaran wannan.
Miliyan 4,000.
Shine Shine biliyan, shine abin na ai shine 4 billion.
miliyan 100. 4 biliyan naira.
A je a ci gaba da gyaran A cikin Shinkafi ne nake gaya maka.
Dan aikinta. Shinkafi kawai.
Shinkafi kawai.
To wato akan wannan gaba dai, wato Dauda za a iya cewa kusan wata katafila ce ta aiki yanzu ya ɗauko.
akwai ƙananan hukumomi To ni dai ina da ko katafila ce ko bulldozer, ni dai ina gaya maka ayyuka da yake yi na raya birni da Karkara.
Wato bai
Sannan akwai ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara. Ya ware mata kuɗi naira miliyan 4,000 aka sake sabunta babban asibitin Talata Mafara mai gado 200, yana na an kusa gama.
Garin da aka yi gwamna shekaru 8.
Wanda shi an yi gwamna shekara 8 wajen bai masu wannan asibiti.
Shi Abdulaziz Yari Abubakar.
Idan aka yi gwamnatocin da suka gabata, idan aka yi ruwa ko iyo kana yi cikin asibitin.
A cikin asibitin.
Idan ka zo ka ɗauki ƙaramar hukumar mulki, kai in dai taƙaita maka labari, duka ƙananan hukumomi gaba ɗaya na jihar Zamfara yana na yana gyaran asibitai da suka kusa shekara 30, shekara 40, shekara 50, tun lokacin Shagari, tun lokacin mulkin soja. Wannan abu ne mai fa'ida. Sannan kuma yana nan yana sabunta ita kanta babban birnin jiha. Idan ka je babban birnin jihar Zamfara, to za ka ɗauki babban birnin jihar Zamfara kusa yana son ya gogayya da babban birnin jihar Kaduna.
Kaduna ga
Wagga Kaduna, irin aikin nan da Malam Nasiru El-Rufai ya yi, ana sabunta ta. Duka ayyukan da ya isko masu muhimmanci da tsohon gwamnatoci suka bari, kamar hilin tashin jirgin sama, yana nan ana aikin shi. Saboda haka mutane na surutai wai yana ayyuka cikin garin Gusau fiye da ƙananan hukumomi. Ita Gusau babban birnin jiha ce, sannan ƙaramar hukumar mulki ce. Ya zama wajibi
Tana da abin nan da ake cewa double major. Ita tana
ya zama wajibi ga duk gwamnan da za a yi ya inganta ita kanta babban birnin jiha. Sai ka dubi mutane duk ƙananan hukumomi 13 waɗanda ainihin an asalin haihuwar Gusau, 'yan asali, za ka isko ba su wuce kashi 30 ba. Waɗanda a settlers, baƙi, ire-iren mu yanzu.
Waɗanda suka Ka fito daga Shinkafi amma zaman ka yafi yawa a Gusau.
Mazauni Gusau mun yi kashi 70. Idan yawan al'umma da ke cikin ita babban birnin jiha sun kai miliyan 1, to mutum 800,000 sun fito wa ƙananan hukumomi.
Daga waɗancan ƙananan hukumomin da suke kukan ba a yi ma aiki ba.
To sannan dole ne ni yanzu misali, ni yanzu ni misali titi ya gita gaban gidana, tsohon gwamnati ta fara shi ba a ida ba misali, ko kurji ba a zuba mai ba misali.
An dai tona za a yi.
Yanzu Eh, an yi kwalbatan ne amma ba a yi da gama ba. Misali yanzu ni idan kace ni ce a'a, cikin garin Gusau ɗaya aka aiki, ni ban yi maka na adalci ba, kuma ban mutanen anguwan mu adalci ba, kuma ban yi wa iyalai na adalci ba, domin ga da wajen gaba ɗaya ango an yi ruwa, in ba ni ba, in ba ni ba, ba wanda ka san tiwa guda ya ciko A cikin anguwa.
Ya ciko. A samu inda mutane ɗan tattaka.
Na sha ɗauko gireda ta ɗauko ta yi giredin wurin, kuma in sa tsakuwa wajen. To saboda haka maganar wai cikin garin Gusau ɗaya ake yin aiki, mutane sun jahilci me ake ce ma babban birnin jiha. Abdulaziz Yari Abubakar yana gwamna ya ayyuka cikin garin Gusau fiye da garin Mafara. Mahmudu Aliyu Shinkafi yana gwamna ya ayyuka cikin garin Gusau fiye da Shinkafi. Ahmad Sani Yariman Bakura yana gwamna ya ayyuka fiye da Bakura, ya aiki ayyuka Gusau fiye da Bakura. Bello Muhammad Matawalle Maradun shi ma ya ayyuka cikin garin Gusau fiye da Maradun.
Ministan tsaro.
Sannan shi Dauda, matsayin shi na ɗan Gusau, matsayin shi na gwamna, ya zo da tsari na sabunta ita babban birnin jiha.
Saboda dai inda aka zo a daina raina garin.
Idan ka zo ka dubi Idan ka dubi jihar Zamfara inda aka yi to ba ta da bambanci da Huntuwa matsayinta na local government, ba ta da bambanci, har Zaria ta yi ta.
Har Zaria ta fi ta fasali.
Magana nake gaya maka ta gaskiya, Zaria ta yi ta fasali, ta yi ta tituna masu kyawu.
A inda aka yi ta kafin shekaru 2 baya.
Titin da ya ratso babban birnin jiha lalan to lalan gaba ɗai in ba inda yake motorable. Idan akwai wani wuri da ake ce ba Gusau Hotel, idan ka zo nan wannan wajen Gusau Hotel ɗin, in ana ruwa, in ba irin Babban mota gare ka ta ɗaga kamar Jeep ko Hilux, dan ƙananan motoci suna iya mutuwa su
Ramu sun yawa. Sai su fada cikin masu noce.
Su noce wurin. Amma yanzu an ɗago wurin, an gyara shi. So haka mu muna magana, ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma bisa ga tsari na da kuma yanda muke gwagwarmaya, muna sharhi kan abubuwa yanda suke tafiya suke dawo a ƙasar ga.
Wato dai a matsayin
Kan matsalar tsaro, kan matsalar tattalin arziki, kan matsalar walwalar Jama'a da sauransu da sauransu.
jama'a.
Saboda haka wannan magana muna magana ne ta gaskiya, ba wai magana wai a ci zarafin wani ba.
Duk da zaman kaɗan jam'iyyar APC yanzu kai ka yaba da salon tafiya Dauda Lawal Dare, kaga ayyukan da ya yi.
Sosai ko. Na yaba da ayyukan da yake yi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.